أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وآله محمد وعجل فرجهم. Jama'a masu kallon mu masu girma, barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Magada Annabawa, shirin da yake zuwa muku kai tsaye daga wannan tasha ta Alwilaya TV Hausa. A kamar kullum, kamar kowane mako, Mustapha Said Ibrahim zai jagoranci shirin, sai Sheikh Harun Abdulsalam, malam da ke mana jawabi a cikin shirin. Karamakallah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Sannunku da zuwa, malam.
Sannu malam, barka.
Masu kallon mu, kamar yadda aka saba, za mu je takaitaccen hutu. Idan mun dawo, za mu koma ga malam domin shiga cikin shirin kai tsaye. Ku kasance tare da mu.
Wilaya TV, hasken jagoranci mai daɗin gani da saurari zuwa ga ilmantarwa, tunatarwa da faɗakarwa.
Masu kallon mu, barkanmu da sake dawowa daga hutu na takaitaccen lokaci da muka tafi. Idan masu kallon mu ba su manta ba, wato shirin Magada Annabawa shirin ne da yake warware mana shubuhohi a aƙidun Shi'a, kuma mun gangaro akan wato shin wato imamai suna da wato asali a Alƙur'ani. To malam ya tabbatar mana da wannan bayanin sosai da sosai. To yanzu za mu koma gare shi domin mu shiga wani sabon bahasi na daban, wanda shi kuma zai kasance kenan a karamakallahu, wato shin imamai suna da asali a hadisan manzon Allah ko kuma a ce a sunna? To za mu so mu ji wannan bayanin haka da haka gare ku. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا أبي القاسم المصطفى محمد، وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا، وبعد. Na Malam Mustapha, kamar yadda kuka gabatar, muna bayani ne game da abin da ya shahi imamanci a musulunci, musamman imamanci a mahanga ta makaranta ta Ahlul Bait alaihi salam. Kasantuwan cewa imamanci a makaranta ta Ahlul Bait alaihi salam asali ne daga cikin asulla na addini guda biyar, wanda kuma imani da shi yana daga cikin rukunai na imani, wanda imani bai tabbata sai da shi. Muna bayani kuma a cikin ƙoƙarin ba da ansa game da shubuhat ko kuma ishkalat wanda waɗanda suke kishiyantar makaranta ta Ahlul Bait alaihi salam suke bijirowa da su game da wannan makaranta da kuma aƙidunta, inda suke cewa imamanci bai da asali a cikin Alkur'ani. To bahasi ya gabata, mun iya tabbatar da haka kan cewa imamanci yana da asali a cikin Alkur'ani. Sannan Alkur'ani ya yi bayanin imamanci, banda bayanin imamanci ya yi bayanin sifofin Imam da kuma sharuɗan Imam da abin da ya kama da wannan, wanda zai iya nuna mana lallai wannan abin yana daga cikin asalin musulunci ne da kuma Alkur'ani mai girma. Ba wani abu ne wanda mabiya na Ahlul Bait alaihi wasalam suka kirkira don ya zamanto sun mai da a'imma na Ahlul Bait alaihi wasalam a matsayin jagororin su, kuma ya zamanto sun kira mutane zuwa gare su kamar yadda suke ƙoƙarin su kwatanta ma duniya. Sannan mun ga cewa bai kamata ba a matsayin mutum yana musulmi ya zamanto shi a mahangan shi kawai Alkur'ani ne.
Gaskiya ne.
Ce shi misali shi ba ruwan shi da sunna. Tunda Alkur'ani mai girma yana shiryarwa ya zuwa ga sunna na manzo sallallahu alaihi wa sallam. Hakanan kuma Alkur'ani yana shiryarwa zuwa ga imamanci. In ana buƙatan ayoyi wanda suka yi magana game da imamanci, mun gansu daban-daban wanda muka yi bayanan su.
Gaskiya ne.
Hakanan kuma ayoyin da suka shiryar da al'umma ya zuwa ga sunnan manzo sallallahu alaihi wa sallam, kan cewa maganan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da kuma aikin shi da kuma takarir shi sunna ne kuma hujja ne akan al'umma, ya kamata ya zamanto ya zama wajibi ya zamanto su yi koyi da manzo sallallahu alaihi wa sallam a cikin wannan. To wannan sunna ɗin kan kanta ita ma tana kira ya zuwa ga, tana shiryarwa ya zuwa ga imamanci. Domin akwai bayanai na Manzo sallallahu alaihi wa sallam da ma ayyuka da yawa wanda suke tabbatar da imamanci, kuma suke nuna muhimmancinta, kuma suke bayyana kimanta da kuma matsayinta a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. To kaga kenan za mu iya ganin kenan musuluncin irin wannan musulmi wanda zai ce shi Alkur'ani ne kawai, to gaskiya akwai naƙasi a ciki. Saboda Alkur'ani yanda ya kira zuwa ga, yanda ya shirya zuwa ga imamanci, haka ya shirya zuwa ga sunna. Kuma bai yiwa mutum ya ce misali shi kawai Manzon Allah, kamar yadda wasu ke ƙoƙarin riya kan cewa su Manzon Allah kamar matsayin ɗan aike ne, wal azubillah. Saboda haka kawai zaka aiki da abin da ya zo da shi ne, ba wani abin nan, ba ruwanka da abin da zai faɗa ko abin da zai aikata. Wannan kaga mummunan fahimta ne ga shi addinin Musulunci, saboda ba ka iya ka raba Manzo sallallahu alaihi wa sallam da shi da saƙon da ya zo da shi. Manzo sallallahu alaihi wa sallam da shi da saƙon da ya zo da shi don abu guda ne. Shi wannan saƙon Manzon Allah yake aikata shi, mutane suna gani.
Ma'ana yana aikata shi a aikace.
A aikace mutane suna ganin wannan saƙon.
kwaikwaya daga gare shi, suna koya.
Na'am, kenan ba wani abu ne wanda za a zo a ce kawai shikenan an a ce an ba wani abu kaza ya miƙa ma wani, kawai shikenan aikin ya ƙare. A shi Manzo sallallahu alaihi wa sallam abin koyi ne a cikin maganganun shi, a cikin ayyukan shi, a cikin dukkan tasarrufatikin shi. Shi abin koyi ne, kuma yin haka yake kai mutum ya zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. To banda wannan kuma mun ga cewa su waɗanda suke ƙoƙarin cewa imamanci bai da asali a cikin Alkur'ani, gaskiya na buƙatan su yi muraja'a ma'lumat cikin su game da Alkur'ani mai girma. In kuma in kaman kenan jahilci ne, in kuma ta'assubanci ne, sai a ce gaskiya wannan ta'assubancin su aje shi saboda ya sa ma Alkur'ani. Kuma ba inda zai kai su illa kawai mummunan makoma. Kenan abin da ya kamata mutum ya zamanto yana da adalci, yana da insafi, kuma ya zamanto hadafin mutum neman gaskiya ne, yana neman tsira ne, kuma inda ya ganta kuma wurin suwa take Ya karɓa.
Ya karɓa. Ya karɓa.
Kuma wannan shine abin da ya daidai da hankali, kuma shine abin da Allah subhanahu wataala yake buƙata da mutane. Amma wasu misali sun riga sun ɗaukan ma kansu wani mawqifi na adawa da wasu mutane, har ya wuce iyaka, har ya kai marhalan da koda sun ga gaskiya a wurin waɗannan mutanen ba su karɓe ta ba, saboda ta wurin su wane ne misali, ta hanyar su wane ta zo, saboda haka adawan da yake yi ya kai ya kawo, ba zai karɓa ba.
ba za su karɓa
To kaga wannan gaskiya saɓanin koyarwa ne na addinin Musulunci. Bayan da za a mutum ya zamanto ya yi taujihin wannan irin wannan tasarrufin ya ce misali Musulunci ne.
Wato hasadar ta rufe mai ido har ta kai ga cewar ya ga gaskiya ƙuruƙuru amma ba zai karɓa ba.
Abin da za mu iya kiran shi Ba zai karɓa ba saboda ta hanyar su wane ne misali, su kuma yana adawa da su.
ba ta hanyar su ta abun ya zo ba.
To kaga bai kamata mutum ya kasance haka ba. Abin da ya kamata shine mutum ya zamanto shi hadafin shi ya zamanto gaskiya ne yake nema, kuma koma ina ya same ta To sai ya karɓa.
zai karɓa.
Kamar yadda wasu abin nan hadisai suke nuna cewa hikima abin da ya ɓace ne na shi musulmi, na mumini, duk inda ya ganta to shi ya dacewa da ita. To haka ya kamata ya zamanto mutum in ya ga gaskiya ko ma ina ya ganta to ya zamanto ya karɓe ta, saboda me? Saboda ita tana matsayin gaskiya ne kuma ita yake nema. Saboda haka ya same ta ba ruwan shi ta wurin su, ta hanyar su wane ne misali. Kenan a aje wannan adawan gehe. Saboda haka akan wannan asasan gaskiya idan mutum zai buɗe idon shi kuma ya zamanto ya yi ikhlasi kuma ya bi ƙa'idodi na bincike na ilimi, to zai iya kaiwa ya zuwa ga wannan haƙiƙan da muke bayani na cewa makaranta ta Ahlul Bait alaihimussalam ita ce ingantaccen makarantar da za ta kai mutum ya zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Kasantuwan wurin waɗanda aka samu wannan makaranta ɗin sun kasance kenan masumai. Bayan Allah subhanahu wa ta'ala ne tsarkakakku, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya tsarkake kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya maida su amintattun shi a kan addininsa. Saboda haka abin godiya ne ga Allah subhanahu wa ta'ala, kuma abin alfahari ne ga su mabiya na Ahlul Bait alaihimussalam kan cewa Jagororin da suke bi, limamman da suke bi mutane ne ma'asumai, tsarkakakku, mutane ne wanda masoyansu da maƙiyansu sun shaide su da ilimi, sun shaide su da imani, sun shaide su da yaƙini, sun shaide su da gudun duniya, sun shaide su da jarumta, sun shaide su da ibadodi, sun shaide su da kyawawan ɗabi'u, wanda duk wata hanya ta kamala za ga cewa suna a kanta kuma wurinsu za a koya.
Gaskiya ne. Ma'asumai ne, ba sa saɓo. Na'am. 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 Allahu akbar. Mm. Na'am. Allahu akbar. Mm. Na'am. Mm.
To wannan abin godiya ne ga Allah subhanahu wa ta'ala ga shi wanda yake bin irin waɗannan limamai.
Gaskiya ne. Mm.
Saɓanin wanda za ka samu cewa waɗanda suke bi da furtawan kankansu suke faɗin wannan, ba wani ke gaya ba.
Mm. Mm. Na'am.
Waɗanda suke bi ba mutane ba ne wanda suke tsarkakakku.
Subhanallah, wato suna yin saɓo.
Su da kansu sun yi imani kan cewa wannan mutanen misali wanda suke bi wasunsu fasikai ne, wasu azzalumai ne.
Mm. Subhanallah. Subhanallah.
Kaga kenan irin wannan kaga ba wani abin alfahari a cikin misali a ce kana bin mutane wal a'uzu billah irin waɗannan.
Gaskiya ne. Mm.
Ya kamata ya zamanto wanda kake bi abin koyi, zama abin koyi gare ka ya zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, ya zuwa ga samun yarda Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am. Na'am.
Ba ya zamanto misali abin koyi gare ka ya zuwa ga hanyar shaiɗan ba.
Na'am.
To wannan saboda tasirin ƙudwa da kuma muhimmancin ƙudwa ta ya zamanto kenan akwai wani Imam wanda yake shine abin koyi.
Na'am.
Wannan kan wannan asasin ne za mu ga Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko annabawan Allah subhanahu annabawan shi da manzannin shi.
Mm. Na'am.
Kan wannan asasin ne kuma ya ayyana wasiyan annabawan Allah subhanahu wa ta'ala domin ya zamanto kenan a koda yaushe akwai wanda za a yi koyi da shi, wanda za a kalla ya zamanto in an yi koyi da shi to an yi koyi ne da manzo.
So, na'am. Mm. Mm. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Shi kuma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam in an yi koyi da shi to zai zamanto kenan an bi Allah subhanahu wa ta'ala ne.
Mm. An ba Allah. Mm.
To irin wannan muke ganin cikin nasosinmu na hadisai daban-daban.
Na'am.
Alal misali za mu iya ganin game da abin da ya shahi wannan hakika ɗin, Imam Ali alayhi salam a cikin wani hadisi mai tsawo yana ishara game da wannan, yana cewa wa ajra fi'la ba'd al-ashya ala aidi man istafa min umana'ihi wa kana fi'luhum fi'lahu wa amruhum amrahu kama qala Allah ta'ala man yuti ar-rasula faqad ata Allah.
Na'am. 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 Faqad ata Allah. Na'am.
Yana bayani game da su a'imma na Ahlul Bait alaihi wassalam, yana cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya gudanar da sashen wasu al'amura akan hannun waɗanda ya zaɓa daga cikin amintattun shi domin su kasance kenan, ya kasance kenan aikinsu aikin shi ne, wato aikin manzo kenan, aikin Allah subhanahu wa ta'ala.
Alayhi salam. Na'am. Na'am. Mm. Mm. Na'am. Na'am.
Wato su wannan amintattun Allah subhanahu wa ta'ala ya zaɓe su domin su kasance kenan aikinsu aikin shi ne, ma'ana wa amruhum amrahu, haka nan kuma umarninsu umarnin Allah subhanahu wa ta'ala ne, kamar yadda ya ishara cewa duk wanda ya bi manzo to hakika ya bi Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am. Na'am. Mm. Na'am. Na'am. Na'am.
Kaga kenan ka ɗauka annabawan Allah subhanahu wa ta'ala kamar yadda in aka bi su an bi Allah subhanahu wa ta'ala, haka a'imma na Ahlul Bait alaihi wassalam an bi manzon Allah sallallahu alaihi ya bi Allah subhanahu wa ta'ala.
Mm. Na'am. Su ma idan aka bi su an bi manzon Allah, wanda ya bi manzon Allah ya bi Allah subhanahu wa ta'ala.
Kenan za mu iya ganin kamar silsila ce wadda take tana tare da, wato silsila ce abu guda ce, haske guda ne.
Na'am. Mm. Na'am.
Za mu iya ganin kamar bin a'imma na Ahlul Bait alaihi wassalam, bin manzo, bin Allah subhanahu wa ta'ala.
Mm. Ahlul Bait alayhi salam. Mm. Na'am.
Kenan ba wani abu ne wanda zai kasance kenan mutum ya ce shi zai kaɗaita ya zamanto ya bi Allah subhanahu wa ta'ala. Ko da yaushe akwai abin koyi, ko da yaushe akwai limammai na shari'a, a ko da yaushe akwai hujjojin Allah subhanahu wa ta'ala wanda ta hanyar su ake bin Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am. Mm. Mm. Na'am.
Kuma haka Allah subhanahu wa ta'ala ya so ya zamanto shi wannan addinin ya tahi a kan shi domin ya zamanto kenan wannan shine tsarin addinin kuma shine abin da ta wannan hanya ne za a kai ga Allah subhanahu wa ta'ala.
Mm. Na'am.
Allah subhanahu wa ta'ala bai bar mutane ba haka nan kara zube ba tare da ayyana musu wane ne jagora ba.
Mm. Na'am. Gaskiya ne, gaskiya ne.
Sai dai galiban mutane wasu suna son shari'a ɗin kuma in sun ganta suna karɓanta.
Mm. Mm. Na'am.
Wasu kuma dama suna ganin yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya tsara hakan ɗin bai musu ba.
Mm.
Saboda mutum zai sha mamaki yadda za a ce misali mutum ya buɗe bakin shi ya ce ƙadiyyan ayyana imamanci ko kuma ayyana imami ko nasaba imami, kamar da muka gani ayoyin Alkur'ani sun ishara kansu kan cewa imamanci alkawali ne na Allah subhanahu wata'ala, shi yake ayyanawa, ja'al ne na Allah subhanahu wata'ala, shi yake sanya Imam.
Na'am. Na'am.
Wasu suna ganin cewa wannan shine asasan fitina.
Na'am. To akramakallah, duk wanda zai ji wannan a ransa, to kaga ba a shirye yake da ya karɓi gaskiya ba in ya ganta.
Wato abin mamaki. Dama ba shirye yake karɓa ba.
Kuma yaƙi yake da ita ma.
Na'am. Yana ganin wannan shine asasan da fitina.
Na'am.
Alhali kuma abin bayyane yake ga hili yake kan cewa wannan shine kuma abin da zai maganin fitina.
Gaskiya ne.
Ayyana Imam ya zamanto inda an riga an ayyana, misali Allah subhanahu wata'ala ya riga kamar da muka ce yanda Allah ta'ala yake aiko annabawan shi, yake aiko manzanninsa, haka kuma yake ayyana Imam.
Na'am. Na'am.
Kenan idan Allah subhanahu wata'ala ya aiko annabi, wani bai isa ya ce misali shi ba annabi ba ne.
Na'am.
Saboda in ya inkari dole ya zo da hujja da ke nuna cewa ba haka ba ne.
Da hujja ba.
To haka kenan akwai yanke hujja ta hanyar ayyana Imam.
Na'am.
Wannan makaranta da take cewa imamanci da ayyanawa na Allah subhanahu wata'ala, gaskiya makaranta ce wadda za mu iya ganin kenan ta ɗoru akan wannan asasi wanda Allah subhanahu wata'ala ya tsara, kuma shi ne kaɗai zai iya maganin fitina.
Na'am.
Saboda idan ba a ayyana ba, kamar yadda muka gani wasu misali wanda suka nemi su yi fitina a bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, farkon abin da suka yi menene?
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Sun kore sha'anin nassi ne.
Na'am.
Kamar ma ba a taɓa, kamar ma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam kamar bai taɓa magana ma kan sha'anin imamanci.
Subhanallah.
Haka suka ƙoƙarin su yi tajahulin dukkan nasosi wanda annabi ya magana akan su, maida su gehe, saboda ya zamanto sun ayyana kansu.
Ya salam.
Kuma akan wannan asasin suka ƙona hadisai na manzo sallallahu alaihi wa sallam da yawa bayan shi, saboda suna ganin cikin waɗannan hadisan akwai abin da zai tona musu asiri.
Alaihi wasallam. Na'am. La hawla wala quwwata illa
Ya ce to misali in akwai wannan hadisan, ya aka yi kuma misali ko kuka samu kanku a wannan wurin, kenan ba wurin ku kenan.
billah. Subhanallah.
Dole wanda yake son ya zamanto ya hau in abin nan makamin da ba nashi ba, dole zai ɓadda dukkan dokoki da kuma nassosi wanda suke ayyana wani shi.
Na'am. Wato ganin abin da yake so ya tabbata gani ya tabbata sosai, sai ya kawar da dukkan wani abu na gaskiya.
Na'am, na'am, sai na'am, wanda zai shigar da al'amarin cikin duhu ta yadda mutane su kasa sanin menene haƙiƙa.
Subhanallah.
To kaga kenan ashe wannan hanya ɗin shine hanya na fitina. Watan hanyar da za a ce misali manzo sallallahu alaihi wa sallam ya bar al'umma haka nan kara zube, su zaɓi wanda suke so ko su yi abin da suka ga dama.
Alaihi wasallam. Na'am. Akramakallah, ba kun yi ishara ba da wata aya da take nuni cewar lokacin da za a kafa, wato lokacin manzo ya yi wafati ana batun a je a binne shi, ana abin nan, to su kuma suke kafa aya su ne ma'as sadiqina ɗin nan wanda kuka yi magana.
Na'am, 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 na'am. Eh, na'am, ba san mu kan ma sadiqin ba.
Eh, ma'as sadiqina da ya wuce ba, saboda ƙoƙarin su ga sun tabbatar da su ne masu gaskiya.
Eh, na'am, na'am, inda nassin dama zai yi aiki ne a kansu su, to za su kawo shi.
To za su kafa. Subhanallah.
Amma nassin da suka san yana akasin abin da suke a kai ko suke son su kai gare shi, shine suka ɓadda.
Na'am.
Dama ba su ƙona hadisan da suke magana akan falalansu ba, ko ma akwai wannan hadisan, ko ma daga baya aka ƙirƙire su.
La hawla wala quwwata illa Na'am. Na'am.
Amma dai duk abin da ya shahe su wanda zai tabbatar da su, sawa'un falala ne ko kuma wani al'amari ne wanda ke nuna sun cancanci halifanci, ba su ƙone shi ba, za su ma kawo hujja da shi kamar da muka gani cikin wannan bahasin.
Na'am.
Misali ya zo ya kama ganin cewa su ne ake nufi da sadiqin, saboda su ne muhajirin, ya istidlali da aya.
Na'am.
Ko mun ga malaman sunna wasu kamar irin su abin nan Sahibul Manar sun ƙaryata wannan maganganun, sun ce duk wannan baya da wani asasi, bai da tushe.
Gaskiya ne.
To kaga kenan in dai ba ƙadiyyan nassi kuma ba ƙadiyyan ayyanawa, kowa zai zo ya ce misali shi shi ne.
Na'am.
Wannan kuma hanyar fitina ne.
Gaskiya ne.
Wanga ya ce a baka cancanta ba, ni na cancanta saboda ka, shi ma wani ya zo ya ce a ba kai ba ne, ni na cancanta, saboda ba a san wa aka ayyana ba.
Sosai. To kaga duk bijirewa umarnin da manzon Allah ya ne.
Aha. Amma in aka riga an ayyana misali, wannan muna ba da amsa ne game da waɗanda suke cewa hanyar ta'ayinin Imam kamar yadda makaranta ta Ahlul Bait alaihimus salam ta tai akan shi, shine nassaba Imam.
Na'am.
Dole ne Imam ya kasance shi Mansubi ne daga Allah subhanahu wata'ala.
Na'am.
Wanda suke ganin suna ƙoƙarin cewa wannan itikadin ko wannan fahimtan suna ganin cewa shine asasin fitina.
Na'am.
Kuma cice a ba haka ba ne. Su abin da suka tai akan shi shine asasin fitina.
Na'am.
Na cewa manzon Allah bai ayyana kowa ba.
Gaskiya ne.
Saboda haka mutane su ga yadda za su yi tsoron al'amuransu. To kaga kenan kowa zai taso ya zo ya ce shi shine wanda annabi ya ayyana.
Gaskiya ne.
Akwai dalili, babu dalili, kawai sai zamanto an samu rigingimu.
Na'am.
Kuma abin da ya faru kenan.
Na'am.
Shi yasa su waɗanda suka kawar da a'imma na Ahlul Bait alaihi salam daga wannan al'amarin jagorancin al'umma, sai da suka ruhe duk waɗannan nassosin da suka yi magana akan su a'imma na Ahlul Bait alaihi salam, don su ya zamanto sun samu, ya zamanto sun farlanta kansu akan mutane.
Alayhi salam. Na'am. Na'am. Na'am.
Saboda haka duk wani wanda zai ruwaito hadisi za a masa barazana. Duk wani wanda zai rubuta hadisi, rayuwar zai iya rasa rayuwarsa, ko kuma ya zamanto kenan an hana shi wasu abubuwa da wasu masalih da sauransu.
Ma'ana za a yi mai barazanar rayuwarsa ko a kawar da shi. Na'am. Na'am.
Kenan ba za ka kawo hadisi ba, kai ka ruwaito hadisi haka nan ba za ka rubuta shi ba.
Na'am.
Saboda suna ganin wannan zai iya kawo musu matsala kan abin da suke. Saboda matsayi ne wanda suka hau wanda yake ba nasu ba. Kenan duk abin da zai gwada mutane wannan matsayin ba nasu ba ne, dole su ɓadda shi.
Subhanallah. Na'am. Inna lillahi.
Kamar irin shigan abin da muke ganin irin wanga zamanin shugabanni azzalumai suke yi.
Na'am.
Misali duk wani wanda lokacin mulkin shi ya ƙare sai ƙoƙarin ya zamanto ya ɓadda takardu da sauransu, wanda waɗanda za su zo daga baya ba su fahimci me ya gudana ba.
Na'am. Me ma'ana wace badakala ya aikata.
Sai dai yawwa, sai dai ya zamanto an ɗauki sabon tsari da kuma lissahi.
Na'am.
To saboda haka su ma sun ɗauki wannan usulubi wanda suka zo kamin Imam Ali alayhi salam, sun hana a rawaito hadisai, sun hana a rubuta duk wani abin da zai iya sa mutane wanda za su zo daga baya su fahimci haƙiƙa, sai da suka shaye.
Na'am. Na'am.
Amma duk da shi da yake addinin Allah subhanahu wata'ala ne, kuma Allah subhanahu wata'ala ya alƙawalin kare addininsa.
Na'am. Hasken Allah tun da ya riga ya ɓullo. Eh, sosai.
Saboda haka sai Allah subhanahu wata'ala ya tona musu asiri.
Da kansu suka yi ta bayanin wane ya ƙona hadisi kaza, wane ya karɓi hadisi kaza wajen wance ya ƙona.
Kuma na'am, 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 sai zamanto wannan ba su ruhu ba. Na'am, to ka gani sai zamanto duk wannan tarihi ya rubuta shi, sannan kuma hadisai suka rubuta suka bayyana.
Kai, subhanallah. Na'am.
Ba su iya su ɓoye wannan ba, saboda ya zamanto ko da yaushe waɗanda suke neman gaskiya in sun tashi neman gaskiya ya zamanto suna iya kaiwa zuwa gare shi.
Na'am.
To wannan shine har zuwa ran tashi alƙiyama da yawa daga cikin hawadis wanda suka faru a bayan manzo sallallahu alaihi wa sallam suna da hikima da kuma dalilin afkuwansu, wanda za ka samu da yawa daga cikinsu suna shiryar da mutane da yawa zuwa ga hanya na Ahlul Bait alaihi salam.
Na'am. Alaihi wa sallam. Na'am. Alayhi salam. Na'am.
Kaman kadiyan rashin sanin ina ne takamaimai kabari na Sayyida Zahra salamullahi alaiha.
Na Sayyida. Na'am.
Duk wanda ya zo ya tambaye kanshi me yasa haka nan, zai ga abin da ya faru. Kuma ta wannan hanya zai zamanto kenan, ta wannan hasken zai zamanto kenan ya shirya zuwa ga hanya na Ahlul Bait alaihi salam.
Alayhi salam. Na'am.
Saboda haka sun yi ƙoƙarin zamanto sun ɓadda dukkan falaloli da kuma hadisai na Ahlul Bait alaihi salam wanda suke nuna matsayinsu da imamancinsu da darajansu da kasantuwan su ne maraji'ai bayan Annabi sallallahu alaihi wa sallam.
Alayhi salatu wassalam. Sallallahu alaihi wa sallam.
Saboda ya zamanto sun tabbatar da kansu. To kuma sai muga kenan wannan shine hanya na fitina, saboda sun fitina mutane a cikin addininsu, sun fitina mutane a cikin rayuwansu.
Na'am. Na'am.
Sannan kuma wannan ya sabbaba rigingimu da dama kan abin da ya shahe kashe-kashe da kuma la'ance-la'ance wanda ya faru tsakaninsu.
Subhanallah. Wannan yaƙoƙin da aka yi ɗin nan.
Misali manzo sallallahu alaihi wasallam ku dawo a bayana kahurai kuna watan saran juna, kuna kashe juna da sauransu.
Sallallahu alaihi wa sallam. Subhanallah.
Za mu iya ganin dukan kauce ma hanyar Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma son duniya.
Sallallahu alaihi wa sallam.
Dama Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin hadisai ya yi bayani kan cewa ba ina ji muku tsoron ku yi shirka ba ne a bayana, saboda ma'alim na tauhidi sun riga sun bayyana muku, yana da wahala ya zamanto kun koma ma wannan abin.
Na'am. Na'am.
Amma abin da ke ji muku tsoro ya zamanto kuna tanafusi cikin al'amarin duniya, kuna tanafusi wurin neman shugabanci da matsayi.
Na'am. La hawla wala quwwata illa billah.
To wannan kuma shine abin da ake gani manzo sallallahu alaihi wasallam bai ma bar, ba a ma binne shi ba, har an ji misali ana rigiman wane ne zai zamanto ya maye wurin shi, tare da cewa ya riga ya ayyana ya bayyana komai da komai.
Na'am. Alaihi wa sallam. Na'am. Na'am.
To amma saboda son wannan shugabanci da kuma son duniya sai zamanto dun An mance da dukkan waɗannan nasosin, wal billah, kuma ya zamanto aka je aka hau a wannan makami ɗin.
Na'am. Subhanallah.
Kenan hanyar su shine hanya na fitina. Wannan hanya na ayyana Imam da kuma sanya Imam ta hanyar Allah subhanahu wata'ala da kuma nasosi na addinin musulunci kamar da annabi ya bayyana, za ka samu cewa shine hanya wanda yake na raba gardama. Ba wani wanda zai ce misali shine, saboda in ya ce shine, a ce ina dalili da ke nuna cewa shine. In ya ce aya ne, ina aya? In ya ce hadisi ne, ina hadisi? Dole yana buƙatar ya zamanto yana da dalili mai ƙarfi ingantacce wanda zai tabbatar da cewa shi halifa ne na manzo, kuma shi ne manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce a koma masa a bayansa. To kaga kenan wannan shine hanya madaidaici, kuma shine hanyar da zai nisantar da al'umma daga fitina da kuma rigingimu. Kuma wannan shine hanyar da zai nuna ma al'umma shiriya, kuma hanyar da zai kai ta zuwa ga Allah subhanahu wata'ala ba tare da an samu wani tangarɗa ba. To shi sa cikin bayanin namu mun yi ƙoƙarin zaman tun bayyana ayoyi na Alkur'ani kamar yadda ya gabata, wanda suke nuna cewa imamanci yana da asali a Alkur'ani, kuma ga sharuɗan imamanci, ga sifofin Imam da sauransu da sauransu. Sannan mun yi ƙoƙarin bayyana ra'ayoyi na makarantu daban-daban, kamar makaranta ta Ahlul Bait alaihimus salam da makaranta ta Ahlus Sunna. Misali, menene malamai na tafsiri na wannan makarantun suka ce game da abin da ya shafi wannan ayoyin da kuma irin fahimtar da suka yi musu. Mun ga cewa mafi yawa suna daidai da ra'ayi na makaranta ta Ahlul Bait alaihimus salam, wanda muka nuna kenan waɗanda suka saba, kuma aka samu misali hadisi wanda ya tabbatar da imamancin a'imma na Ahlul Bait alaihimus salam cikin tafasir ɗin Shi'a da makaranta ta Ahlul Bait alaihimus salam, sai kuma muka samu irin waɗannan hadisan a cikin tafasir na Ahlus Sunna, to za mu iya cewa nan wurin mun samu ittifaki tsakanin su aƙalla. Wanda kuma idan an samu wasu hadisai wanda suke bayanin akasin abin da muka gani, to sai mu ce wannan hadisan sun saura su kaɗai kenan, saboda ba su da wanda ya ittifaki da su.
Na'am, ma'ana ba za a bi su ba.
Na'am, saboda haka kuma mu abin da muke ƙoƙarin bayyanawa shine ba wai dan an kawo hadisi misali daga makaranta ta Ahlus Sunna yake nuna kenan wai an gamsu da wannan makarantar ko an gamsu da duk abin da ya zo cikin wannan littafin ko abin da ya, saboda babin kafa ma juna hujja ne. Kuma abin da suka yarda da shi kenan, shi kuma suke fahimta, shine ake ƙoƙarin zamanto kenan an bayyana musu. Kenan idan muka koma wannan magana da muke kan cewa sha'anin imamanci, kamar da Alkur'ani ya ishara kan shi, ba za mu isu ba kawai da ayoyin Alkur'ani. Da yawa daga cikin ayoyin Alkur'ani muna buƙatuwa dole zuwa ga hadisi wanda zai tabbatar da su wane ne ake nuhi cikin wannan aya ɗin. Saboda misali sunan wani, misali imamanci wanda yake da ma'anan shi am, namu ya bayyana sunan Imam, alal misali, wa izibtala Ibrahima rabbuhu. Ka Annabi Ibrahim alayhi salam cewa imami ne, Allah ta'ala ya ka sunan shi a nan wurin. Amma misali a'imma na Ahlul Bait alaihimus salam, ba mu da wani hanya wanda za mu kai zuwa ga Alkur'ani kan cewa misali su ake nuni, dole sai ta hanyar hadisai da kuma hanyar sifofin da Alkur'ani ya ishara a kansu, kuma muke ganin ba su intibaki akan wani in ba su ba.
Na'am.
Na'am.
Kafin akramakallah mu shiga wato bayanin hadisai ɗin, to za mu koma mu saurari wani sako haka mu je hutu.
Insha Allah.
Na'am, insha Allah. Mun dawo sai mu koma gare ku.
Insha Allah.
Masu kallon mu, mun kawo kan gaba da za mu je hutu na takaitaccen lokaci. Da fatan Allah ya amfanar da mu a abin da muka ji ga su malam. Insha Allah ku kasance tare da mu. Masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutu da takaitacce da muka tafi. Kafin mu tafi hutu, malami ne mana bayani wato hadisai a mahanga, wato imamanci a mahangan hadisai, wato hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Za mu koma gare shi domin ci gaba. Akramakallahu, za ku fara kawo mana hadisai da suke bayanin tabbatar da imamanci wato a cikin sunna kenan.
Na'am.
Insha Allah.
Kenan kamar yadda muka yi bayani kan cewa dole muna buƙatuwa zuwa ga hadisai.
Na'am.
Ba mu yarda da Tunanin waɗanda suke cewa misali musulunci ya zamanto kawai ta hanyar Alkur'ani za a fahimce shi kuma shi kenan, ba ruwansu da hadisi.
Na'am. Na'am.
Wannan musuluncin bai inganta ba.
Na'am.
Dole musulunci wanda ya haɗu da Alkur'ani da hadisai na ma'asumai alaihi salam ingantattu.
Salam. Na'am.
Wannan shine musulunci wanda ya inganta.
Na'am.
Kuma wannan shine musuluncin da ya kamata ya zamanto an bi koyarwan shi.
Na'am.
Amma ayoyi da daman gaske za su iya su saura ya zamanto ba a fahimci ma'anansu ba, kuma ba a san dalilin da ya sa suka sauka ba.
Na'am.
Dole sai ta hanyar hadisi.
Na'am, ma'ana idan an bi hadisin za a gano abin da ayar take nufi.
Na'am, za a gane, saboda shi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam shine Allah subhanahu wa ta'ala ya kallafa ma bayyana shi wannan Alkur'ani.
Na'am. Na'am.
Litubayyana linnas ma nuzila.
Ma nuzila ilayhim.
Saboda haka manzon Allah shi ke bayanin abin da aka saukar ya zuwa ga mutane. To kuma wannan bayanin shine ake samu cikin hadisan shi sallallahu alaihi wa sallam, kuma cikin ayyukan shi ko kuma takrir ɗin shi.
Na'am. Na'am. Alaihi wasallam.
Kenan idan za mu koma ma bayanai na manzo sallallahu alaihi wa sallam, za su isa bayyana mana da yawa daga cikin ayoyin Alkur'ani kuma su fahimtar da mu, su ba mu watan fahimta ingantatta game da wannan aya ɗin.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Kamar yadda muka gani daban-daban daga cikin ayoyin da suka gabata, al misali aya wilaya.
Na'am.
Innama waliyukum Allahu wa rasuluhu wallazina amanu alladhina yuqimuna as-salata wa yu'tuna az-zakata wa hum raki'un.
Wa yu'tuna zakata wa hum raki'un.
Mun ga hadisi wanda ya zo daga Ibn Abbas wanda yake cewa nazalat fi Ali alaihi salam.
Allahu akbar.
Wannan aya ɗin ta sauka ne a cikin haƙƙin Imam Ali alaihi salam.
Na'am.
Kuma shine waliyin da Allah subhanahu wa ta'ala yake nuhi a nan wurin, wanda kenan ya zama wajibi ya zamanto musulmi ya zamanto sun jibince su, sun yi biyayya gare su.
Na'am.
Wato Allah da manzonsa da kuma wanda suka yi imani, wanda suka yi imani na Imam Ali alaihi salam. To kaga nan wurin za mu iya ganin kenan hadisi ne ya taimaka wurin fahimta kenan su wane ne nan wurin wallazina amanu.
Na'am.
Haka nan kuma za mu iya ganin akwai bayanai da daman gaske kamar irin wanga hadisin da za mu iya gani wanda za mu ambata nan gaba, da sun zo a cikin masadar mu ne, kuma gaskiya suna taimaka ya zamanto wani al'amari ya fita hili game da bayanan da muke gudanarwa game da su wane ne ulul amr.
Na'am. Na'am.
Ya ayyuhal ladzina amanu ati'u Allah wa ati'u rasul wa ulul amri minkum.
Wa ulil amri minkum.
Kenan nan wurin misali a ce su wane ne ulul amr, misali wani ya ce su wane ne, wani ya ce su wane ne da abin su. To amma in aka samu ingantaccen hadisi wanda dukkan makarantu sun ruwaito shi kuma sun inganta shi, wannan zai nuna mana kenan su wane ne ake nufi da ulul amr.
Na'am. Suka haɗu a kansa. Na'am. Na'am.
Kuma lokaci guda wani ba zai iya ya zamanto ya shigo da ra'ayin shi ma dama akwai nassi wanda yake bayyana.
Na'am.
To kuma za mu iya ganin irin bayanan da suka zo misali a cikin littafanmu sun bayyana irin wannan, kuma kamar shigan bayanin da muka ishara kan cewa baiwa Allah subhanahu wa ta'ala ya ce a bi wasu mutane kuma sannan ya zamanto mutanen nan ba a san ko su wane ne ba.
Na'am. Dole sai an san su.
Dole sai an san su.
Na'am.
Kaga kenan misali in wani yana son ya ce mana ba a san ko su wane ne ba, to yana son ya ce mana kenan addini yana da duhu kenan, yana da rikitarwa.
Na'am.
Kenan kawai ana samame ne cikin wani ba a san ma ina ne za a dafa ba, ana kame kame.
Na'am.
To amma addini zai nuna mana kan cewa waɗannan da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce abi misali sadiqin su wane ne ga su, ulul amr su wane ne ce ga su.
Gasu.
Sai zamanto kenan al'amuran addini bayyane yake kuma ga hili yake.
Na'am.
A lokacin faman sha'a falyu'min falyakfur.
Wa man sha'a falyakfur.
Amma misali idan mutum bai yi imani ba akan asasin shi bai fahimci abin ba, yana da uzuri.
Na'am.
Misali a gaya mutum wani abu wanda bai kama hankali ba kuma bai daidai da hikima ba, balantana shari'a.
Na'am.
Sannan kuma a yi mutalaban shi dole sai ya imani da wannan abin.
Na'am.
Yana da haƙƙin ya ce shi ba zai imani da abin da bai fahimce shi ba, bai san menene ba.
Gaskiya ne.
Dole yana buƙatar ya zamanto ya bayyana gare sa, kuma akan wannan asasin zai zamanto ko ya yadda ko kai ya yadda.
Na'am.
Sannan zai kasance ko hujja gare shi ko kuma ko hujja a kan shi. Amma haka kawai zamanto kana bayanin mafahim ba tare da an san su wane ne masadik ɗinsu ba, to gaskiya akwai matsala.
Na'am. Na'am.
Kamar yanzu za mu gunga hadisi wanda ya zo a cikin littafin Kamaluddin wanda aka rawaito daga Jabir al-Ju'fi, yake cewa sami'tu Jabir ibn Abdullah al-Ansari yaqul lamma anzala Allahu azza wa jalla ala nabiyhi Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam ati'u Allah wa ati'u rasula wa ulil amri minkum.
Na'am. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na'am.
Yana cewa ya ji Jabir bin Abdullah al-Ansari, sahabin manzo sallallahu alaihi wa sallam, ya ce lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar akan annabin shi Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wa sallam wagga aya, ati'u Allah wa ati'u rasula wa ulil amri minkum.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Qult, shi Jabir ke cewa sai na ce ya Rasulallah, arafna Allah wa rasulahu.
Na'am.
Mun san Allah kuma mun san manzon shi.
Da manzansa.
Faman ulul amr?
Na'am.
Kaga kenan ashe sanin wanda aka ce ka bi ko kuma wanda ya zama wajibi ka bi, ya zama wajibi dole ka san shi.
Na'am. Na'am.
Ya za a ce ka bi wanda baka sani ba?
Gaskiya ne.
Kaga kenan tunda an ce a bi Allah subhanahu wa ta'ala, ce mun san Allah ta'ala din, mun yi imani da Allah ta'ala din.
Na'am.
Sannan kuma mun san manzo, mun gan shi, mun imani da shi. Kenan dun bayani, amma ulul amr nan wurin su wane ne?
Na'am. Kuma akramakallahu, a ƙa'ida daman idan hadisi ko aya ta sauka, to su sahabbai suna ƙoƙari su tambayi manzon Allah.
Na'am. Na'am. Suna jiran su ji misali manzo ya zai fassara, ya zai wannan bayani, kuma inda ba su gane ba suna tambaya, kuma yana ba su ansa.
Eh, ya zai fassara musu, zai musu bayani. Na'am. Mm.
Shi yasa da yawa daga cikin sahabbai ma suna ganin cewa suna jin daɗin a ce wani ya zo daga ƙauye misali ya zo ya tambaya, zai taimaka masu ƙara fahimtar misali abin da annabi ya zo da shi.
Na'am. Na'am. Na'am.
Saboda yana tambayan abubuwan da tana wasu ba su iya tambayan shi ko kuma hankalinsu bai kawo ba ko abin da ya kama da haka.
Su ba su san abun ba. Ma'ana hankalinsu bai kawo kan abun ba. Eh.
Suna ƙara fahimtar abin.
Na'am.
Kenan tambaya na da muhimmanci. Duk abin da ya shige mutum duhu ya tambaya, musamman in tambayan ya dace da ahalinsa.
Mm. Na'am.
Ka tambaye wanda ya dace ya zamanto ka tambaye shi, ba kowa za ka tambaya ba misali.
Mm. Na'am. Na'am.
Kamar yadda irin wannan bahasin da muke misali na sha'anin aƙidu, kana buƙatan ka tambaye wanda suke ahalin shi misali.
Mm. Na'am. Gaskiya ne. Ba kawai ka je can kana fassara abun da ya shafi waɗansu ba, kai baka da ilimi akan abun.
Na'am. Na'am. Kamar misali makaranta, aha, baka da ilimi a kai misali, ta'assubanci ne kawai misali, ka je ka samu wanda ta'assubanci ya rufe masa ido game da makaranta ta Ahlul Bait, ka ce kana son ka tambaye shi game da su.
Na'am. Mm. Na'am. Mm. Subhanallah. Ai za ka ji
Ko zai ce maka ɓata ne kawai shikenan, kai nesa da su shikenan da sauransu.
kuma 'yan wuta ne. Mm. Mm. Kada ma ka saurare su.
Saboda babu insafi a ciki.
Mm. Na'am.
Kuma abin takaici shine abin da suka yi ta kwatantawa kan cewa ka a saurare su, kan ma ka saurari mutum kuma ka tambaye shi komai, ka zauna da shi.
Mm. Na'am.
Kaga kenan gaskiya wannan misdaƙi ne na ruhe hankali.
Na'am.
Kaga mutum nan wurin bai da 'yanci. Alhali Allah ta'ala ya halicce shi, shi mai 'yanci ne.
Mm. Na'am.
Me yasa zai saura ya zamanto wani ne zai maida shi kaman ya zamanto yana amfani da shi kamar remote.
Mm. Mm.
Ya ce mai yana, ya ce mai yana wurin misali. Shi bai iya gane, bai da hankalin da zai iya tantance magana na gaskiya da magana wanda yake ba na gaskiya ba.
Mm. Kamar ɓatar musu da hankalin ake yi akramakallah.
Na'am, na'am.
In aka ce maka kada kai kaza, to kamar an ƙara dilmiyar da kai ne, kai kuma hankalin naka ba zai kawo cewar wannan abin da aka ce kada ka yi ɗin ba yaya yake.
Kaman na'am. Na'am, ya yake.
Mm.
To ka gani. Saboda haka sai an tambaya dole. To kaga shi misali abin da muka gani cikin wannan hadisin shine shi Jabir yana ƙoƙarin ya tambayi annabi cewa misali su ulul amr a cikin wannan aya ɗin su wane ne?
Na'am. Jabir. Na'am. Na'am. Mm. Na'am.
Mun ce faman ulul amr allazina qarana Allahu ta'atahum bi ta'atihi.
Mm. Allahu akbar. Na'am.
Saboda Allah ta'ala ya haɗa biyayyar shi da biyayyar manzonsa da kuma ulul amr.
Mm. Da kuma su.
Kenan waɗannan mutanen suna da muhimmanci, yana buƙatar a san su.
Mm. Gaskiya ne. Na'am.
Cikin bayanan da suka gabata lokacin muke bayani game da abin da ya shafi imamanci a mahangan Alkur'ani, mun ishara game da bayanai na wasu malamai na Ahlus Sunna wanda sun tabbatar da kan cewa lalle waɗannan ulul amr ɗin dole su kasance ma'asumai, saboda an wajabta biyayya gare su ba tare da wani ƙaidi ba.
Mm. Na'am. Na'am. Mm. Ma'asumai. Na'am. Mm.
Kenan in har ya zamanto suna saɓon Allah subhanahu wa ta'ala, zai kasance kenan Allah subhanahu wa ta'ala ya walwale buƙatan shi da kanshi.
Na'am. Mm. Na'am.
To wannan kuma ya sa ma hikima na Allah subhanahu wa ta'ala, saboda haka Allah subhanahu wa ta'ala ba zai haka ba.
Gaskiya ne. Mm.
To wannan ke nuna kenan dole su kasance ma'asumai.
Mm. Na'am.
To a nan wurin kun bahasi zai zo, to su wane ne wannan?
Gaskiya ne.
Dole su zamanto ma'asumai, amma su wane ne? To nan wurin kuma za ka samu mazhabobi, za ka samu kowanne yana bijiro da bayanin nashi.
Mm. Dole sai an gano su. Mm. Duk dai ai malam kun yi mana bayani makonnin da suka wuce.
Irin wannan bayanan sun gabata. Na'am.
Mm. Sai.
To kaga sai yake tambayar manzo sallallahu alaihi wa sallam.
Alaihi wa sallam. Mm.
Faqala alaihi salam, sai manzo sallallahu alaihi wa sallam yake ce masa, hum khulafa'i ya Jabir.
Mm. Allahu akbar.
Wa'annan ulul amr da suka zo cikin wannan aya din su ne khalifofina ya kai Jabir.
Mm. Allahu akbar. Na'am.
Su ne khalifofina.
Mm.
Wa a'immatul muslimina min ba'di.
Na'am.
Waɗannan kuma su ne jagororin musulmi a bayana.
Allahu akbar.
Kenan bayan da za wani zai ce misali wai annabi ya bar mutane ne.
Wai an bar su sakakaka.
Haka nan misali wai ba a san wane ne ba, wurin wa ya kamata a koma.
Ma'ana babu.
Mutane saboda haka sai su shawara su zaɓi wanda suke so, ko kuma misali wani yana iya zuwa ma ya hau da ƙarhi misali ya ja jama'a.
Su zaɓi wanda suka ga dama. Subhanallah.
Duk wannan ba shi ba ne. Ga yaƙin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, idan za mu bibiye maganganun shi, sawa wanda suka zo a makaranta ta Ahlul Bait alaihi wassalam ne ko wanda suka zo a makaranta ta Ahlus Sunna, za mu samu hadisai da dama wanda annabi ya nuna a bayan shi marja'iya hannun wa take, wa ya kamata ya zamanto an koma ma a bayan shi.
Alaihi wasallam. Na'am. Na'am.
Kuma wannan shine asasin abin da muke tarkiza a kan shi, kan cewa mas'alan ba kawai a bayyana tarihi ba ne ko a zo da dalilai misali a ce waɗannan su suka cancanci halifanci, waɗannan ba su cancanta ba, kuma magana ta ƙare daga nan.
Na'am. Na'am.
A'a, asalin abin da muke bi a nan wurin shine muna ƙoƙarin mu in har ya tabbata wane misali ya cancanta da halifanci, to kenan dole a wurin shi za a karɓi addini.
Na'am. Na'am.
Saboda annabi yana ayyana waɗanda ya kamata a koma ma ne a bayan shi don a karɓi wannan addini a wurinsu, a karɓi shari'a a wurinsu.
Na'am. Eh.
Kamar da muka gani cewa ya ce bika yahtadil muhtaduna min ba'di.
Na'am.
Kenan ƙadiyan shari'a ne, al'amari na shari'a, al'amari na sanin wane ne ya kamata a karɓi wannan addinin, wannan shari'a a gunshi a bayan annabi sallallahu alaihi wasallam.
A gurinsa. Sallallahu alaihi wasallam.
Ba wai ana bayanin tarihi ba ne kawai shi kenan mujarradin shi.
Na'am.
To in ka san cewa misali wane shi cancanci halifanci, to sai me? Kamar za ka samu wani zai ce maka haka nan. Da yawa kuma za ka samu wanda ba su san hikiman da yasa ake irin wannan bahasin ba.
Gaskiya ne.
Sai ga suna cewa to kai wannan baya da ma fa'ida. Me amfani irin wannan bahasin wane ne ya cancanta?
Me ka tsaya kana wani bincikawa?
To ko ma wane sai me? To kaga mutum bai fahimci me ake nuhi ba a nan wurin.
Na'am.
Ana ƙoƙarin tabbatar maka ne cewa a wurin wane ne za ka karɓi addininka.
Gaskiya ne.
Wannan shi yafi komai muhimmanci a rayuwanka.
Yanzu misali bayan ba manzon Allah sallallahu alaihi manzon Allah yayi wafati, to wajen waye kuma zaka koma gare shi ka karɓa?
Na'am. Wurin wane za ku ma karɓi addininka? Wannan shine mas'alan.
Na'am.
Yanzu fi'ilan misali addinin da kake yi wurin wane ne ya zo maka? Ta hanyar wane ne ya zo maka? Su wane ne jagororin makarantar da kake addinantuwa da ita?
Gaskiya ne. Na'am.
Su wane ne jagororin wannan makaranta ɗin? Ya suke? Waƙi'an su wannan jagorori ne wanda ya inganta karɓi addininka a gunsu koko?
Na'am.
Nan ne mas'alar take. Ba wai kawai zamanto an gaya maka tarihi ba ne kawai shikenan magana. Eh, na san cewa to wane shi ya cancanta, to shikenan magana ta ƙare. Ka je kai abin da ka ga dama. Ba haka ba ne.
Kamar wasu zaka ji suna cewa su sun yadda manzon Allah ya naɗa Imam Ali a khalifanci, to amma su ba za su iya bin sa ba.
Na'am.
Wasu mahasadan suna faɗin haka sosai.
Ba za su iya bi ba.
Eh, ba za su iya bin sa a matsayin shine khalifan manzo ba na farko, wanda kuma shi manzo ya yi nuni a bi, to ba za su bi ba.
Na'am. Ba za su bi saboda ta'assubancin da suke da shi game da wannan gida na ahalin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma mutum zai sha mamaki misali wani lokaci mutum yanda zai rufe idon shi misali duk wani sha'ani wanda ya shahi al'amari na Ahlul Bait alaihi wasallam sai ga bai son magana.
La hawla wala quwwata illa billah.
Kwata-kwata bai son magana. Ko da za ka samu mutum wani lokaci wanda ma suke irin wannan abun ba wani karatun ƙwarai mutum yayi ba misali. Amma abin ka kama masa sha'anin Ahlul Bait kawai bai son magana. Ko rashin rabo ne za a kira shi, ko ta'assubanci, ko kuma menene za a kira shi.
Subhanallah.
Amma abin yana da ban mamaki sosan gaske.
Malam, kai ka ce sun yi musu gagarumin wani abu.
Eh, na'am. Na'am. Tare da cewa misali duk wanda ya karanta tarihin Ahlul Bait alaihi wassalam, duk wanda ya ji ilimin su, zai ji ya ji abin da yake kama hankali kuma abin da yake ba zuciya natsuwa.
Na'am. Na'am.
Kasantuwan gidan wahayin ne kuma mahallin da wahayi yake sauka ne, manba ɗin wahayin ne.
Na'am.
Saboda haka shirya ne. To amma ya za ka yi da mutumin da misali shi kan kanshi bai son ma kanshi shiriya?
Allah shi da. Gaskiya ne.
Wannan ba ka da wani sultani a kanshi.
Dole ka rabu da shi, ka ƙyale shi abin da ya ga dama.
Eh, na'am. Na'am. Kenan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya bayyana, ya ce ya kai Jabir, waɗannan su ne khalifofina.
Na'am.
Waɗannan su ne jagororin musulmi min ba'di a bayana. Ya ayyana su.
Na'am.
Sai yake cewa awwaluhum Ali ibn Abi Talib.
Na'am, wato sai da ya kama suna.
Farkon sai ambaci sunayensu. Shine abin da muke ishara kan cewa misali in za mu taka wanda zai ce mana misali tunda bayanin bai zo ƙarara ba misali a cikin Alkur'ani, kenan baya da tushe.
Allahu akbar.
Musa ba haka ba ne.
Na'am.
Alkur'ani yana bayanin usul kan al'amura.
Na'am.
Kuma manzon Allah yake farra'awa, yake bayani.
Na'am.
Saboda haka Alkur'ani ya magana kan asalin imamanci, sifofin imam, sharuɗan imam, mawani na imam, duk ya wannan bayanin.
Na'am.
Amma za ka ce to ai bai zo da suna ba, sai mu ce to ai manzon Allah ya zo da suna.
Allahu akbar. Shikenan magana ta ƙare malam.
Tunda Allah ya ce ka bi shi, ka bi manzonsa.
Na'am.
Me yasa ba za ka bi manzo ba lokacin da yake bayanin su wane ne halifofin shi? Sai zamanto ka zaɓan ma kanka inda kake so ka bi annabi da inda baka so.
Na'am.
Misali, galiban mutane kamar haka ne za ga misali wani ɓangare in an kawo musu hadisin annabi sun yarda da shi.
Na'am.
Amma game da sha'anin a'imma na Ahlul Bait alaihi wasallam sai ga ba su.
Ba sa yarda.
To haka nan bai yiwuwa kai imani da sashen hadisan annabi kuma ka kawurce da sashe, sannan ka ce musuluncin ka yana daidai.
Na'am. Gaskiya akwai bincike, akwai alamun bincike.
Dole ya kamata ka karɓe su ne gaba ɗaya a matsayin sallama wanda kai ma Allah da manzo game da wannan addini ɗin. Zamanto ka karɓe su ne gaba ɗayansu, kamilin su, sannan zai kasance kenan addinin ka ya inganta.
Gaskiya ne. Na'am.
Sannan ce summa al-Hasan wal Husain, summa Ali ibn al-Husain, summa Muhammad ibn Ali al-Ma'ruf fi at-Taurat bil Baqir.
Na'am. Allahu akbar. Na'am. Allahu akbar. Wato
Suke cewa sannan Muhammad bin Ali wanda aka fi sani a cikin at-Taura, sunan shi ya zo a cikin at-Taura, ana kiran shi al-Baqir.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Watan kenan wanda yake tsaga ilimi ya kai zuwa ga haƙiƙanin shi.
Na'am.
Sai ce wa satudrikuhu ya Jabir. Yace ya kai Jabir, zaka riske wannan Muhammad bin Ali al-Baqir.
Na'am.
Zaka riske shi.
Wato bishara aka yi masa.
Eh na'am. Sai ce masa fa iza laqitahu fa aqri'uhu minni salam.
Allahu akbar. Na'am.
Idan ka haɗu da shi ka isar da sallama na zuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa.
Sallama ta gare shi.
Kuma hakan ya afku.
Na'am. Na'am.
Jabir ya riske shi kuma ya isar da wannan sallama na manzo, ya yi tsawon rai.
Wato yayi tsawon rai kenan.
Yana daga cikin wanda rayukan suka yi tsawo daga cikin sahabbai.
Na'am. Na'am.
Sai ce thumma Sadiq Ja'far ibn Muhammad, thumma Musa ibn Ja'far, thumma Ali ibn Musa, thumma Muhammad ibn Ali, thumma Ali ibn Muhammad, thumma Al-Hasan ibn Ali, thumma Samiyyi wa Kaniyyi Hujjatullah fi ardihi.
Na'am. Na'am. Allahu nalahu fida.
Ajalla ta'ala farajahu sharif.
Na'am.
Wa baqiyatuhu fi ibadihi. Ibn al-Hasan ibn Ali ذلك الذي يفتح الله تعالى ذكره على يديه مشارق الأرض ومغاربها.
Allahu akbar.
Abin da zai faru da abin da Imam Zaman, Imam Mahdi ajalla ta'ala farajahu sharif zai zo yi sai da ya bayyana.
Zai Farajahu. Na'am. Allahu akbar.
Na ya zamanto Allah subhanahu wa ta'ala ya masa fatahi na ta'asisin daular musulunci ta duniya gaba ɗaya.
Na'am.
Kuma ya zamanto ya kore zalunci, ya shimfiɗa adalci.
Adalci. Na'am.
To kaga zuwa na hadisi ne mai tsawo wanda manzo sallallahu alaihi wasallam ya bayyana.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Kuma akwai matsalib sosai a cikin wannan hadisin game da abin da ya shahi sha'anin imamanci da kuma mas'alolin da suke da alaƙa da imamanci.
Na'am. Na'am.
Amma zuwa nan abin da dama muka so mai zamanto mun tabbatar kan cewa dole kana buƙatan hadisai na manzo sallallahu alaihi wa sallam wurin tabbatar da cewa aya misali kan suwa ta sauka ko tana magana da su wane ne.
Na'am. Alaihi wa sallam. Na'am.
Kuma dole kana buƙatan ka san waɗannan mutanen domin ya zamanto ka bi su.
Na'am.
Da in baka san su ba ya za ka bi su?
Na'am.
Kenan bai yiwuwa ya zamanto ka bi Allah subhanahu wa ta'ala misali alhali baka san shi ba. Bai yiwuwa ka bi manzo alhali baka san shi. Bai yiwuwa ka bi a'imma na Ahlul Bait alaihi wasallam alhali baka san su ba.
Alaihi salam.
To kenan duk wanda za su yi ƙoƙari ya zamanto sun mana ta'arifin wani addini wanda mafi yawan abubuwan da ake bayani a kansu ba a san su ba. To gaskiya suna son su ba mu rikitaccen addini ne wanda ba da asali.
Na'am. Gaskiya ne. Wanda ba shi da asali.
To kuma galiban irin wannan addinin shine yake samar da taraddudi, shakku a cikin zukatan mutane, kokwanto.
Na'am. Na'am. Kokwanto. Na'am.
Yasa galiban irin waɗannan mutanen za ka samu cewa suna barin wannan duniya a hali na shakku da kokwanto.
Subhanallah. Mm.
Saboda komi akan kokwanto ne yake tafiya. Addinin shi bai sani ba, su wane ne, wurin wa ya kamata ya karɓa bai sani ba.
Subhanallah.
Shi dai kawai abin da ya zo masa kawai shi kenan, iyaye da kakanni, kuma kan wannan yake. Kuma haka zai ta ya cika.
Subhanallah. Mm.
To shi yasa sanin abu haƙiƙanin shi har ya zamanto mutum ya kai marhala na yaƙini akan wannan abin ya fi komai muhimmanci.
Na'am.
Shi yasa za mu iya ganin cikin sira abin da ya zo game da Imam Ali alayhi salam, wani lokaci ya wuce a Kufa, ya ji wani daga cikin Khawarijawa yana sallan dare yana kuka.
Na'am. Na'am.
To kaga misali wani wanda zai ga irin wannan sura ɗin kawai zai ce masha Allah, bawan Allah Mumini misali mukhlisi, wane ne wane ne sauransu.
Na'am. Na'am. Mm.
Sai Imam Ali ke cewa kwana akan yaƙini ya yi ibada a cikin shakku.
Mm. Allahu akbar.
Yana kuma magana ne da wannan mazhar ɗin da ya gani cewa bai da amfani ya zamanto kana sallah amma akan shakku.
Wanda yake sallah ɗin. Mm. Mm. Na'am.
To yana siffanta wannan mutum da cewa sallan da yake akan shakku ne, saboda shi yanzu bai san wane ne imamin zamanin shi ba.
Na'am. Tun ma a lokacin akramakallah.
Eh mana, saboda me? Saboda su ai suna son su kashe ma Imam Ali, Khawarijawa suna neman su kashe shi, kuma a ƙarshe ɗaya daga cikinsu ne ya je wannan aikin.
Ikon Allah. Subhanallah. Mm. Na'am.
To kaga wannan mummunan aikin na kisan Imam Ali alayhi salam, na shahadantar da shi.
Mm. Na'am.
To amma me yasa misali Imamu ya siffanta su da cewa su suna ibada ne amma akan shakku?
Na'am.
Saboda ba san haƙiƙanin gaskiya, saboda ba san wane ne imamin zamanin su ba.
Na'am.
To kuma galiban zuwa yanzu waɗanda ba su kama hanya na Ahlul Bait alaihimus salam ba akan wannan asasan ne.
Na'am. Subhanallah.
Tun zai karatun Kur'ani, zai yi sallah, zai yi azumi, zai yi haji, zai yi ibadodi birjik, amma fa yana kan shakku saboda bai san takamaiman wannan addinin da yake akan shi ba, inda ya karɓe shi nan ne ko kuma ba nan ba ne.
Mm. Mm. Na'am. Eh. Yana kan shakku. Misali ko da akramakallahu yana jin a jikinsa shi ya nutsu, ya da nutsuwar cewar shi wannan inda mahangarsa inda ya karɓa a nan yake nan daidai ne.
Eh, eh, na,
Ko da haka ne akramakallahu wato ba.
da shi misali natsuwa, misali zahiran mutum zai iya ga cewa misali shi yana da natsuwa, ko shaiɗan ya riya masa abu misali ya ga cewa abu ne mai kyau ya natsu da shi, amma ba lalle ba ne misali inda akan daidai yake ba.
Na'am. Na'am. Mm. Na'am. Mhm. Kuma akan daidai yake.
Misali ba lalle ba ne akan daidai yake.
Na'am. Na'am.
Kaman akwai wani bayani wanda aka taɓa yi kuma kissa ne ko abin da ya kama da haka.
Na'am.
Wani yake cewa to shi yana son ya sallah akan sallan da zai kasance babu wani shakku a cikin shi, kuma akwai hudur ciki, akwai tawajjuhi zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala da kuma khushu'i a ciki.
Na'am. Mm. Na'am. Na'am.
Sai zamanto kenan ya shiga cikin sallah, yana cikin sallah ɗin nan kawai sai bayan ya ƙare ya ce alhamdulillah yau kan ya samu ya yi sallah
Na'am.
cikin khushu'i da huduri ba tare da ya yi tawajjuhi zuwa ga wani Allah ba Allah ba.
Na'am. Na'am, wato ya yi sallah a ciki yana jin tsoron Allah ya nutsu sosai.
Na'am. Eh. Amma daga baya da ya haƙƙaƙa sai ya ji ashe bai da alwala.
Subhanallah.
Misali, kissa ne suke kawo na wani malami.
Na'am. Na'am.
Shigen haka nan. To kaga misali wani lokaci mutum zai iya je shiga ya yi ibada misali zahiran shi ya ji cewa shi ya natsu kuma ya ji tsoron Allah da sauransu.
Mm. Mm.
Amma ba lalle ba ne ya zamanto wannan ibada ɗin ta hanyar da Allah subhanahu wa ta'ala yake buƙata ta abku.
Na'am. Mm. Na'am.
To shi matsalar da muke magana kan cewa dole ne addinin ka ya zamanto ta hanyar waɗanda Allah da manzo suka ayyana a matsayin jagorori a bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, zamanto ta hanyar nan ne za ka karɓi wannan addinin ka.
Mhm. Na'am. Sallallahu alaihi wa sallam. Mm.
Wanda mu a fahimtar mu su ne limamai na Ahlul Bait alaihi wasallam wanda muke bayani yanzu.
Alaihi wasallam. Mm. Na'am.
Kenan waɗannan su ne ya kamata ya zamanto mutum ya riƙa a matsayin jagorori kuma ya zamanto ya karɓi addini a wurinsu.
Na'am.
Yanda dukkan sauran makarantu suke da ƙa'idodinsu da usul ɗinsu da abin da ya kama da haka nan, to haka za ka samu makaranta ta Ahlul Bait alaihi salam tana da wannan janibin usul da ma janibin furu.
Mm. Na'am. Mm. Na'am. Na'am.
Kenan abin da ya kamata shine zamanto mutum ya hassala yaƙini akan wannan abin.
Na'am.
Kuma kamar da muka ishara, galiban wanda ba su da yaƙini akan wannan tafarkin ya nuna lalle ba hanyar Ahlul Bait alaihi salam suka karɓi addinin su ba.
Na'am. Na'am.
Kuma da yawa wanda suka sa ma a'imma na Ahlul Bait alaihi salam za mu ga cewa ƙarshen su bai yi kyau ba saboda sun mutu akan shakku.
Mm. Subhanallah. Subhanallah.
Kaga wannan al'amari yana da haɗari sosan gaske.
Gaskiya ne akramakallah.
Kuma ya dace mutum in ma zai sarrafa rayuwar shi ne gaba ɗaya wurin ganin cewa ya san wannan hanya ɗin, to bai yi asara ba.
Mm. Na'am. Na'am.
Saboda mutane misali abin da suka ɗauka musiba a mahangansu, ko a ce misali mutum ya rasa mahaifin shi ko ya rasa mahaifiyan shi ko ya rasa wani dangin shi ko kuma misali ya rasa dukiyar shi ko kuma ya rasa wani muƙami nashi ko abin da ya kama da haka, shi suka ɗauka musiba.
Mm. Mm. Na'am. Mm. Na'am. Na'am. Mm.
Amma ƙaramin musiba ne wannan.
Musiba ne amma ƙaramin musiba.
Na'am.
Amma babban musiba shine musiban addini.
Na'am.
Ya zamanto mutum ya rasa addinin shi. Wannan ya yi zama musiba fiye da komai.
Na'am. Na'am.
Kuma abin takaici shine abin da kuma mutane ba su ɗauka ba matsala.
Mm.
Kamar da muka sha bayani kan cewa galibin mutane ba su damu ba da idan addinin suna da matsala, ba abin da ya dame su.
Gaskiya ne. Mm.
Inda kaga mutane suka yi damuwa harkan idan duniyansu ya samu matsala, to wannan musiba ana cikin musiba.
Mm. Harkar cin abinci, neman abinci, kuɗi da sauran. Sosai. Na'am. Mm.
Amma idan addinin suna da matsala, to nan wurin suna ganin kawai ba matsala, kawai Allah zai gafarta, ai ta tahiya haka nan.
Ba ruwansu. Mm. Subhanallah. Mm.
Alhali ba haka ba ne. Kenan babban musiba shine ya zamanto kenan mutum an raba shi da addinin shi.
Ya salam.
Eh, wannan idan maƙiya na addini sun yi ƙoƙarin sun raba mutum da addinin shi, to gaskiya yana cikin musiba, babban musiba.
Mm. Na'am. Mm.
Saboda babu wani musiba wanda ya wuce ya zamanto mutum an raba shi da addinin shi.
Gaskiya ne.
To shi yasa addini yake da muhimmanci akan komai, kuma yake buƙatar ya zamanto, shi yasa ya inganta mutum ya zuba dukiyan shi da ran shi da komai shi saboda haƙaƙuwan addini.
Na'am. Na'am, na'am.
Addini yana da wannan ƙima ɗin.
Mm.
To kenan ashe ya dace ya zamanto mutum ya san addinin shi, kuma ya tabbatar kan cewa addinin nashi da yake a kai, inda aka ce ya karɓa nan ne ya karɓa, ba na wasu ba ne daban.
Na'am. Na'am.
Na mun san cewa so da yawa in ana irin wannan bayanin za ka samu abin da yake bijirwa a cikin tunanin mutane kan cewa to ya yanzu misali hukuncin wanda suke kan wasu mazhabobi ba mazhaba na Ahlul Bait ba, sannan ma har sun mutu a kai.
Mm. Mm. Gaskiya ne. Mm.
Shi mun sha ishara kan cewa mutum in dai duk lokacin da hujja ya bayyana maka kuma dalili ya zo maka kan cewa wannan tafarki ɗin shi ne tafarki na ƙwarai kuma shi ne ya kamata ya zamanto an riƙa a bayan manzo sallallahu alaihi wa sallam, sai ka gan shi ka fahimce shi sai baka riƙa ba, to wannan ya zama hujja a kanka.
Na'am. Mm. Mm. Na'am. Mm. Na'am. Na'am.
Kenan mutum baya da hujja na wanda zai ce misali shi bai ji ba ko kuma shi bai gani ba.
Na'am. Mm.
Amma mutum misali wanda shi jahili ne misali, bai iya ya koya, bai iya ya sani, kuma gwargwadon da wannan abin da ya zo masa na wanda yake a kai shi ne ya riƙa da kyau haka na ya cika, yana da uzuri a wurin Allah subhanahu wa ta'ala.
Mm. Na'am. Na'am. Mm. Na'am.
Ko kuma misali mutane ne suka kange shi daga wannan hanya na Ahlul Bait alaihi wassalam, kuma bayan da zai zamanto ya karya wannan katanga, ya zamanto ya fahimci wannan hanya din, shi ma da uzuri wurin Allah subhanahu wa ta'ala.
Mm. Na'am. Mm.
Wanda baya da uzuri shine mutumin da zai kasance kenan gaskiya ta bayyana masa, kuma saboda ta'assubanci ya zamanto ya ruhe ido a kai kuma ya zamanto ya bijire ma wannan hanya ɗin.
Na'am. Ya ji, ya gani, ya karanta, ya fahimta, amma kuma ya ƙi bi.
Na'am. To wannan, na'am, wannan ba wani kamar irin abin da za mu iya gani misali a bahasi yanda wasu suke yi, wanda ka san kawai misali ba suna neman gaskiya ba ne.
Na'am.
Kamar misali mutum na farko zai ce maka Annabi sallallahu alaihi wa sallam bai ayyana kowa ba misali kan cewa wane shine zai zama khalifa a bayan shi.
Sallam. Mm. Mm. Na'am.
In ka zo ka tabbatar masa sai ce to ai ba ai duk musulmi misali ba su gamsu da wannan ba. Ya aka yi dun sahabbai misali suka sa'a ma wannan umarnin misali.
Na'am. Mm. Na'am.
Kaga misali yanzu an tashi daga maganan farko na cewa misali manzo bai ayyana ba.
Mm. Na'am.
Yanzu yana ƙoƙari ya shigo da wata tambaya daban misali ce to me yasa misali mafi yawan sahabbai ba su yi aiki da wannan ba.
Na'am. Mm. Hmm.
Ba shi ba ne mas'ala wanda ake magana.
Gaskiya ne.
Na farko cewa kai asasan annabi bai ayyana ba.
Mm.
Bayan an tabbatar maka cewa annabi ya ayyana, sannan kuma maimakon ka karɓa sai ka zo yanzu kana neman ka ce misali to me yasa su wane ba su yi aiki ba?
Na'am. Eh.
Ba ruwanka da wannan me yasa su wasu wane ba su yi aiki ba.
Mm. Shi hujjarsa kenan, yana so ya kafa hujja da wannan ne ai.
Eh, me yasa shine abin da muka ishara kan cewa bai yiwuwa ka san gaskiya ta hanyar mutane.
Mm. Mm. Na'am. Na'am.
Dole kana za ka san gaskiya ne sai ka san wane ne ahalinta.
Na'am.
In baka san gaskiya bai yiwuwa ka san wane ne ahalinta. Kuma galiban abin da ya afku kenan, mutane sun ɗauka mutane su ne ma'auni.
To, insha Allah. Mm. Na'am.
Misali ce maka me yasa mafi yawan sahabbai ba su yi aiki da wannan magana ɗin ba misali in dai gaskiya ne.
Na'am. Mm. Na'am.
Ba shi yake buƙatan, ba nan ya kamata ya zamanto mutum ya laƙe ba.
Na'am.
Abin da ya kamata ka shine ka tabbatar cewa annabi ya faɗi ko bai faɗi ba.
Mm. Gaskiya ne. Allah ya saka da alkhairi.
Nan ga kamar lokaci ya.
Eh, ana nuna mun lokaci akramakallah.
Okay, insha Allah.
Allah ta'ala ya ba da lada, ya saka da alkhairi.
Ahsantum, jazakumullahu khairan insha Allah.
Na'am, masu kallon mu, da fatan Allah ta'ala ya amfanar da mu a abin da muka ji a wajen malam. Yanzu lokaci yayi Da za mu ƙara komawa hutu na rabin lokaci kenan. Idan mun dawo zan buɗe layukan mu domin ku kira kuma ku ba da naku gudunmawar a ciki, sai ku kasance tare da mu a cikin shirin. Masu kallon mu, barkanmu da sake dawowa daga hutu da muka je na rabin lokaci. Kafin mu je hutu mun yi bayanin idan mun dawo zan buɗe layukan waya domin kuma ku kira ku ba da naku gudunmawar a cikin shirin. To yanzu dai ƙofa a buɗe take, mun buɗe layukan wayar mu, za ku iya kiran mu. Yanzu kafin kiran za mu shiga saƙonninku da kuka aiko mana kenan insha Allah. Saƙonmu na farko ya fito daga Tahir Ahmad Ibrahim Sakafa, ya ce assalamu alaikum Alwilaya TV Hausa, hasken jagoranci, malam mai gabatarwa. A miƙa mu saƙon gaisuwa ta ga malaminmu wato Malam Haruna, Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Saƙo daga Tahir Ahmad Sakafa Potiskum. To Malam Tahir, Allah ya saka da alkhairi. Malam ya ji saƙonka. Sai saƙonmu na biyu da ya fito daga lambar da ta ƙare da 7692, ya ce assalamu alaikum, ina godiya sosai malamanmu, Allah ta'ala ya ƙara muku ƙwarin gwiwa a cikin shirye-shiryen da kuke yi a wannan tasha ta Alwilaya TV Hausa. Muna jin daɗi sosai da sosai, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙwato mana malam daga hannun azzalumai. To ilahi amin ya rabbi. Saƙonmu na gaba ya fito daga lambar da ta ƙare 478, ya ce assalamu Alwilaya TV Hausa, ina so ne a sani a cikin group. To waɗanda wato shi wannan aikin ya shafa, insha Allah za su yi ƙoƙari su ga sun saka ka kenan. Sai saƙonmu na gaba da ya fito daga Ishaqa Sagir, ya ce assalamu alaikum Alwilaya TV Hausa, da Allah ina so a turo min da linkin ɗin wato YouTube ɗinku na program da kuka saka yau Laraba kenan na Maulidin Sayyida Zahra. Na riske shi ne daga ƙarfe 7 PM ya ƙare 7 da minti 16. To insha Allah waɗanda saƙon ya shafa za su ƙoƙari su ga sun turo maka kai ma insha Allah. Sai saƙonmu na gaba da ya fito daga Awwalu Fudiya Sakafa, ya ce assalamu alaikum Alwilaya TV Hausa, ina gaishe da malaminmu Malam Haruna Abdulsalam, Allah ya saka da alkhairi ya kuma ƙwato mana jagoranmu daga hannun azzalumai, da fatan za ku tashi lafiya. To ilahi amin ya Allah. To akwai wani saƙon dai da ya ƙara shigowa daga gare shi dai, Awwal Fudiya, ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah malam, barkanku da aiki, da fatan Allah ya taimake ku ya ƙara yawaita irin ku. Ina da tambaya don Allah, matakan sakin aure guda nawa ne? To ko zan iya samun su a rubuce dukkansu, ko kuma ta wata hanya da za ta taimaka min in same su? Sannan ko za a ƙarfafa mini su matakan da aya, hadisi, hadisin ma'aiki, ko dai wasu bayanai daga salihan bayi kamar imamai alaihimussalam. Na gode. To insha Allah wannan shirin zai zo gobe insha Allah, malamin da yake bayani a wato ranar Alhamis kenan insha Allah, shi za su amsa muku wannan tambayoyin kenan da ka buƙaci a turo maka insha Allah. Sai saƙonmu na gaba da ya fito daga Nasiru Umar, ya ce assalamu alaikum, ina gaisuwa sosai a gare ku, da fatan za ku tashi lafiya. To masha Allah, mu ma muna amsawa kuma muna jin daɗi sosai da kasancewa tare da mu. Saƙonmu na gaba ya fito daga, to babu suna da ya ce salam Alwilaya, dan Allah dan annabi da iyalan gidansa tsarkaka, ku tura ku taimaka ku turo min waƙar Bashir Amshi, waƙar shine wayo wayo. To wannan waƙa yake buƙata har da magiya. To insha Allah waɗanda abin ya shafa za su yi ƙoƙarin su ga sun tura maka insha Allah. To saƙonmu na gaba ya fito ne daga lambar da ta ƙare 268, ya ce assalamu alaikum Alwilaya TV Hausa, ina miƙa gaisuwa ta ga Malam Mustapha da kuma Sheikh Haruna Abdulsalam, Allah ya saka muku da alkhairi, da fatan za ku tashi lafiya, mun gode.
To masha Allah, mu ma muna godiya sosai.
Insha Allah.
To saƙonmu na gaba ya fito daga Sa'idu Bamu Zaria, ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah. Mai gabatarwa Malam Sa'id da Malam da mai jawabi Sheikh Haruna, Allah ya biya, Allah ya ƙara wa jagora kariya da lafiya, ya ƙwato mana jagora Sayyid Hafizahullah. Naku a kullum Sa'idu Bomo Zaria. To Malam Sa'id Bomo Zaria, amin ya Allah, Allah ya amsa mana, ya biya mana buƙatunmu, ya ƙwato mana jagoranmu Hafizahullah, ya ƙara masa lafiya, ya kare shi daga dukkan sharurrukan azzalumai insha Allah. To saƙonmu na gaba ya fito daga to wani ne wai shi Alhaji Ayyub, ya ce assalamu alaikum, ina miƙa gaisuwa ta ga dukkan ɗaukacin masu aiki a wannan tasha ta Alwilaya TV Hausa. Allah ya saka muku da alkhairi, da fatan za ku tashi lafiya. To ilahi amin. To a karamakalla, kusan saƙonnin namu da suka shigo kenan, gashi kuma ba mu samu waya ba. Ba mu sani ba kafin samun waya ɗin ko akwai abin da za ku ɗan ce mana.
Na'am. Kenan kaman abin da muka yi ishara kan shi kan cewa asalin matsala ɗin da take shine mutum lokacin da ya ji gaskiya ya zamanto kawai ya karɓa. Kuma abin da ya yi muhimmanci shine ya san gaskiya, sai ya san wane ne yake riko da ita, wane ne yake iltizami da ita, wane ne yake tare da ita. Kamar irin usulubin da muka yi ishara kan shi wanda suke yi, wanda suke sabanin wannan tafarki ɗin, za su ce asasan babu magana na manzo sallallahu alaihi wa sallam game da cewa wane shi zai halifce ni a bayana.
Muna tare da waya. Salisu daga Nijar. Assalamu alaikum an Salisu.
Salamu alaikum.
Alaikum salam. An Salisu, barka da shigowa.
Muna lafiya, an yi lafiya.
Lafiya kalau, kuna nan lafiya, ya Nijar?
La alhamdulillah, wallahi ya ƙoƙari.
Alhamdulillah, lafiya kalau. Na'am, bismillah.
Alaikum salam.
To bismillah.
Malam, kuna lafiya?
Lafiya kalau, bismillah, a dan daure a rage sautin TV ɗin sai ka ji mu ta waya sosai.
Wallahi alhamdulillah, lafiya ni wallahi ya ƙoƙari.
To alhamdulillah. Bismillah, muna jin ka.
Wallahi ina so dai ne in kira in kai gaisuwa ta ga malam, Allah dai ya taimaka.
Allah ya saka alheri.
To Allah ya saka da alkhairi. Muna godiya sosai.
Aha, to ina ragewa ɗan.
To masha Allah. Muna godiya.
Ina rage shan.
To madalla. Hasantu. To muna tare da Ibrahim daga Ghana shi ma akan layi. Assalamu alaikum warahmatullahi, Malam Ibrahim. To Malam Ibrahim daga Ghana, a karan kallawai sai ta yanke. Na'am.
Kenan suna cewa manzo sallallahu alaihi wa sallam bai ayyana wane ne zai jagorancin al'umma ba a bayansa. Ya bar al'amuran haka nan. Su musulmi su taru su ga wane ne ya dace zamanto sun shugabantar da shi a kansu. Lokacin da zaka zo masa da bayani kan cewa ga maganan annabi game da wanda ya ayyana, sai ka ji kuma yanzu ba wannan maganan yake ba, yanzu kuma yana neman tambayan cewa to me yasa mafi yawan sahabbai Ba su bi ba.
ba su bi ba.
To kuma yanzu yana so ya maido yanzu sahabban kenan su ne ma'auni na gaskiya, ba ya magana annabi ba. To shine shi yasa asalin shubhan da suka zo da shi kan wannan al'amarin shine kan cewa imamanci bai da asali alkur'ani.
To Akramakallah, mun ƙara samun wata waya.
To.
Malam Ibrahim daga Ghana. Assalamu alaikum.
Masha
Alaikum salam.
Malam Ibrahim, barka da warhaka.
Lafiya lau da lafiya.
Alhamdulillah, ya ayyuka?
Lafiya lau.
To masha Allah, muna tare da malam, ko me za ku ce a cikin shirin?
Kai zan yi ma tambaya ko?
Na'am, bismillah.
Masha Allah.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Yauwa, a ji mu ta waya kawai.
A lafiya lau muke.
A ji mu ta waya, a rage sautin TV din.
Na'am.
To da alamar ma wayar tasa ta yanke.
Assalam.
Na'am, akramakallah. Wayarsa ta yanke.
Okay. Oh. Suna cewa imamanci bai da asali alkur'ani.
Na'am.
Kuma bayan an zo an tabbatar musu da ayoyin alkur'ani wanda suka bayyana imamanci yana da asali alkur'ani, sai kuma sun shiga wasu tambayoyi. Nafsu shai abin da suke kararawa in aka zo ana bayani game da abin da ya shahi imamanci a mahangan sunna annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi ma sun bayyana cewa ai imamanci bai da asali a cikin sunna. Kamar yadda suka zo da wannan shubha game da alkur'ani.
Suka ce ba shi da asali a cikin alkur'ani.
To yanzu in ka zo ka bayyana masu cewa yana da asali a cikin sunna, sannan ga bayanan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam game da waɗannan hadisan. To kuma sai su ce maka me yasa su wane misali ko ba su bi ba misali adadi mai yawa daga cikin sahabbai suka bijire ma wannan, me yasa?
Sun ƙi bi.
To kaga wannan mas'ala guda biyu ne. Mas'ala ta farko shine shin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya bayanin halifanci da kuma imamanci ko bai yi ba? Ansa shine yayi. Wannan mas'ala ne mai zaman kanshi.
Gaskiya ne.
Mas'ala ta biyu kuma, me yasa su wannan mafiyan sahabban suka bijire ma wannan ayyana wanda Allah da manzo suka yi?
Me yasa suka ƙi bin ɗin?
Wannan kuma wata mas'ala ce. Kenan dole ya kamata a bincika ta.
Gaskiya ne. Dole sai an gano dalili.
Yawwa, to in kana son ka ce wai kai ka ƙaryata maganan manzo saboda wasu sun bijire, kaga yanzu ka maida su kenan su ne ma'auni na gaskiya, ba maganan manzo ba.
Gaskiya ne.
Alhali kowa ya kamata ya zamanto ya yi imtisali ne da umarnin Annabi sallallahu alaihi wa sallam, ya zamanto ya bi umarnin shi, ya yi riko da koyarwan shi, ya bi shi. Wannan abin da ya kamata kenan su sahabban da ake magana da su a wannan lokacin da kuma su sauran al'ummu na manzo sallallahu alaihi wa sallam wanda za su zo a bayan shi har zuwa tashin alkiyama, kowa da kowa ya kamata ya zamanto kenan ya bi ne. Lokacin da Allah ta'ala yake cewa ya ayyuhal ladzina amanu ati'u Allah wa ati'u rasul wa ulul amr, da waɗanda suka yi imani lokacin shi da ma wanda suka zo bayan shi har zuwa tashin kiyama, wannan umarnin an wajjaha shi zuwa gare su, da su ne ake mukhataba da wannan wanda suka yi imani.
Minkum. Har izuwa ma tashin alƙiyama. Na'am.
Kenan kan wannan asasan dole kenan a samu masadik na ulul amr a kowane zamani, saboda ya zamanto a iya ɗabbaka wannan aya ɗin.
Na'am.
Kaga wanda zai ce ya dakatar da wannan aya kawai lokacin sahabbai ya ce kansu ta sauka, kenan idan zamanin su ya riga ya ƙare, to shikenan wannan aya ba ta da kenan masadik wanda za a zamanto kenan an bi su an karɓi addini a wurinsu.
Na'am. Gaskiya ne.
Kaga kenan wannan ba zai zamanto ya daidai da tunani ingantacce ba.
Na'am.
Kenan kana buƙatan ka san gaskiya kuma ya zamanto ka riko da gaskiya, ba ruwanka da cewa wane ne bai bi ba ko me yasa wane bai bi ba, me yasa wane ya bijire ma umarnin Allah da manzo, ba abin da ya dame ka.
Na'am. Na'am.
Kai za a tambaya game da wannan. Shi ne shi yake da mas'uliyan aikin shi.
Na'am.
Shi za a tambaya game da aikin me yasa ya bijire ma umarnin Annabi. Shi ya sanin kuma ansan da ya dace ya ba da.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
To amma abin da muka sani shine kan cewa da yawa sun yi kwaɗayin wannan shugabancin kuma sun sha gwadawa.
Na'am.
Kuma kan wannan asasan suna iya yin komai kuma sun sha gwada haka.
Kuma sun yi komai ɗin ma akramakallahu.
Na'am, sun yi komai ɗin a gani. A gani. To kenan al'amarin kenan bai yiwa irin mutum da zai iya yin komai saboda ya samu shugabanci ko da ko abin ya sa ma Allah da manzo, ya zamanto kuma shine zai kasance ma'auni na sanin gaskiya.
Na'am. Gaskiya ne.
Wannan ga mutum da yake da hankali ya san me yake yi bai iya gamsuwa da irin wannan tunani.
Gaskiya ne.
To mu asasan bahasin shine muna ƙoƙarin zamanto mun ba da amsa kan wannan tambaya kan cewa akasin abin da suke cewa imamanci yana da asali a cikin Alkur'ani, haka nan kuma yana da asali a cikin sunna na Annabi sallallahu alaihi wa sallam.
Na'am. Na'am. Sallallahu alaihi wa sallam.
Sannan tunani na nasaba Imam da kuma ayyana Imam tunani ne na musulunci, kuma manzo sallallahu alaihi wa sallam ya bayanan shi a cikin hadisai daban-daban wanda mun samu taufiki nan gaba za mu yi bayanai a cikin hadisai na Annabi sallallahu alaihi wa sallam a kuma ɓangarori guda biyu, makaranta ta Ahlul Bait alaihi salam da makaranta ta Ahlus Sunna.
Alaihi wa sallam. Na'am. Sallallahu alaihi wa sallam.
Ga bayanan Annabi sallallahu alaihi wa sallam yanda ya nuna falalan misali wasu bayanai kamar hadisai, misali za mu iya ganin hadisan, wasu hadisai suna sharhin ayoyi ne na Alkur'ani, kamar hadisan da muka karanta suna fassara ayoyin Alkur'ani, misali su nuna su wane ne sadiqin, su wane ne ulul amr, su wane ne abin nan wallazina amanu cikin ayan wilaya.
Na'am. Na'am. Na'am.
Wannan hadisai suna sharhin Alkur'ani ne. Akwai kuma wasu hadisai wanda ba su da alaka da ayoyin Alkur'ani, ma'ana ba suna fassara ayan Kur'ani ba ne.
Na'am.
Wasu hadisan a matsayin nassi ne suke zuwa suna bayani kan khalifanci da kuma imamanci bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam kai tsaye, wanda bayanai ne wanda Annabi ya yi, ba wai yana bayanin wata aya ba ne sai ya fassara ya kawo wannan hadisi.
Sallallahu alaihi wa sallam. Na'am.
Hadisai nan suna zaman kansu. Akwai hadisai kuma wanda muna fahimtar imamanci da kuma jagoranci ta hanyarsu.
Na'am.
Wani hadisai ne wanda suke bayani kan fifikon a'imma na Ahlul Bait alaihimus salam akan sauransu.
Ahlul Bait alaihi salam. Na'am.
Saboda muna da ƙa'ida na cewa abu ne mai muni ya zamanto wanda aka fi ya zamanto shine za a fifita akan wanda ya yi shi.
Na'am.
Wato an samu mutum guda biyu, wannan ya fi wannan.
Na'am.
To saɓanin hankali ne, kuma hankali yana munana ya zamanto an fifita wanda aka yi akan wanda ya fi.
Na'am.
Kaga kenan tunda in za mu koma ma hadisai da suke bayani game da abin da ya shafi falala, za mu ga cewa a'imma na Ahlul Bait alaihimus salam suna gaban kowa kan wannan.
Na'am.
Bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam sun yi kowa.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Kan wannan asasin kenan su suka cancanta da halifanci, waninsu bai cancanta ba.
Na'am.
Saboda idan an ce waninsu ya cancanta, kenan za a fifita wanda aka yi akan wanda ya yi.
Na'am.
Wannan kuma a hukuncin hankali abu ne wanda yake mai muni.
Na'am.
Saboda haka akan wannan asasin za mu bibiya waɗannan hadisan kuma za mu ishara kansu wanda suke tabbatar da asalin imamanci, sawa'an wannan hadisan suna fassara ayoyi ne kamar da muka gani, ko kuma suna bayani ne kan jagorancin Ahlul Bait alaihi salam da ainihin nasaba su da kuma ayyana su ta hanyar manzo sallallahu alaihi wa sallam, ko kuma suna bayani ne game da abin da ya shafi falala na Ahlul Bait alaihi salam, wanda duk dai za mu iya gani hadisai ne ingantattu wanda kuma duk makarantu sun ruwaito shi kuma sun inganta shi.
Na'am. Alaihi salam. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Mashi.
Saboda haka akan wannan asasin kenan muna iya mu tabbatar da aƙidar da muke akanta game da a'imma na Ahlul Bait alaihi salam.
Na'am. Alaihi salam.
Kuma wanda zai zo da shubha ko kuma ishkal na cewa bai da asali a Alkur'ani, bai da asali a cikin sunna, maganan shi ba kan ma'auni ba ne na ilimi.
Na'am. Na'am. To akramakallahu, da yake 'yan mintunan da suka rage mana ba su da yawa, ba su fi uku ba haka.
Na'am. Okay, kuma akwai saƙonni, okay, to insha Allah.
To kuma ga saƙonni haka suna shishigowa. Ba mu ɗan karanta saƙonnin.
Sai karanta.
To saƙonmu na gaba ya fito daga Mustapha Garba Konni. Ya ce assalamu alaikum Alwilaya TV Hausa. Malam Mustapha da Malam Harun, ina gaishe ku da barkanku da ƙoƙari. Allah ya saka da alkhairi. Daga Mustapha Garba Konni, Niger. To Malam Mustapha Garba Konni, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi, muna mun ji daɗi sosai.
Insha Allah. Allah saka alheri.
Sai saƙonmu na gaba da ya fito daga Rabi'u Usaini Ringim. Na'am. Na'am. Shi ne yake cewa salamu alaikum. Allah ya ƙara kariya gare ku ma'abota wannan shiri Free Zakzaki. Ni da iyalaina muna muku fatan alkhairi. Rabi'u Husaini Ringim. To Malam Rabi'u Husaini, muna gaishe ku kai da iyalan naka gaba ɗaya, kuma muna bawa masu kallon mu haƙuri saboda kira yana shigowa yana yankewa saboda raunin network da muke fama da shi. Da fatan za a ci gaba da jarrabawa insha Allahu. Saƙonmu na gaba da ya shigo shine daga Ummi Ibrahim, take cewa assalamu alaikum malam, ya ƙoƙari, ina gaishe ku, Allah ya saka da alkhairi, da fatan za ku tashi lafiya. To madalla, muna amsa malama Ummi.
Insha Allah.
Sai wani bawan Allah ya ce assalamu alaikum, ina gaishe ku, ina miƙa saƙon gaisuwa ta gaba ɗayan ma'aikatan Alwilaya TV Hausa, da fatan Allah ya kare ku daga sharrin maƙiya. To masha Allah, muna amsawa, muna jin daɗi sosai mu ma.
Allah
Saƙonmu na gaba ya fito daga wani bawan Allah shi ma da lambarsa ta ƙare 621, ya ce assalam Alwilaya TV Hausa, fatan alkhairi a gare ku, da fatan za ku tashi lafiya, muna jin daɗin shirye-shiryenku. To masha Allah, kuma muna jin daɗi sosai. Sai wanda lambarsa ta ƙare da 433 ya ce assalamu alaikum, ina miƙa godiyata ga malumman mu, Allah ya ƙara lafiya da hazaƙa, fatan alkhairi a gare ku. To masha Allah, mu ma muna jin daɗi sosai da irin ku da kuke turo mana da saƙonni na gaisuwa da fatan alkhairi. To sai saƙonmu na gaba da ya fito daga Alhaji Ibrahim, ya ce assalamu alaikum, fatan alkhairi a gare ku, da fatan za ku tashi lafiya, Allah ya kiyaye mu daga wannan cutar zamani.
Masha Allah, muna godiya sosai da sosai. To akramakallahu, ana nuna mun lokaci gaba ɗaya ya riga ya yi halinsa sosai.
Insha Allah.
Muna godiya, Allah ya saka da alkhairi.
Amfanar da mu.
Na'am, Allah ya kai mu mako na gaba insha Allah.
Insha Allah.
Masu kallon mu, da fatan muna daɗa baku haƙuri akan neman mu da kuke ta yi. Wato kiran yana shigowa, to saboda raunin network ɗin shine yake yankewa kafin a ɗaga ya yanke. Muna godiya da ba mu gudunmawa da kuka yi da kasancewa tare da mu. A madadin Sheikh Harun Abdulsalam da ya yi bayani a cikin shirin, ni Mustapha Sa'id Ibrahim da na gabatar nake ban kwana da ku, sai Allah ya kai mu mako na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.